Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda kowa sai faɗin albarkacin bakinsa yake, alhalin wasu ba su san komai a kai ba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Bayan sun tafi kai Rafiq ne maƙota mata suka shigo ciki gidan suka zazzauna tare da Rashida da ke ta kuka kamar ranta zai fita. Suka ba ta haƙuri, wasu kuma a ransu suke tsine mata suna faɗin wai kuna kukan munafurci, daman wasu ganin fuskar ta ya kawo su ciki har da Asmi aminiyar Rashida. Bayan sun dawo daga kai shi ne mutane suka soma yi ma Kulsum da Hilal gaisuwa. Tashi Kulsum ta yi ta shige ɗakin ta bar su Hajiya falon don duk sai ta tsargu da zaman Hajiya a falon. Ai kuwa Hajiya ta aka kira mata Hilal sai ta koma can ƙarshen falon ita da shi ta faɗa masa wai a maida zaman makokin gidanta zai fi shi dai. To kawai ya amsa mata don ransa baya masa daɗi. To ita wannan yarinyar fa Hajiya a nan za ta zauna, aikin san musulunci ya yarda mace ta yi idda a gidan mijinta. Ikon Allah, anya Hilal kana cikin hankalinka kuwa? Wai wace hujja kake da ita ne yarinyar nan ba ita ta aikata ba? Ajiyar zuciya ya sauƙi don har ga Allah bai da abin da zai nuna Hajiya a matsayin dalilinsa na ba ita ta aikata ba. Shi dai nutsuwarsa da ta yi masa ya gamsu, kuma jikinsa na bashi ba ita ce ta aikata ba. Wataƙila don yana son ta ne. Ganin bai ce ufan ba ya ce, zan wuce can, idan ka ga gama lelenta sai ka kai ta gidansu. Juyawa ta ta koma gurin mutanen da suke zaune a falon, shi kuma ya nufi ɗakin Kulsum jiki a sanyaye. Asim har yanzu ba shi da damuwa akan abin da ya yi ma Namra, shi yana nan yana jiran ta kira shi ko kuma ta aiko masa da saƙon ban haƙuri. Yana yawan waya da Nabila, Nabili da kuma Mardiya. A ɗan kwana ɗayan nan har ya saba da Nabili, kullum sai sun yi waya sau 5 ko fiye da haka. Ya tura mata hotunansa, ita ma ta turo masa. Sai ya yaba da kyawunta yake faɗin nan gaba kaɗan zai zo Abuja don ita kawai. Yau ya tashi da nishaɗin da ya kwana da shi tun jiya da dare Hajiya da Sadiya ta yalwata masa zuwan baƙonsa. Ya san saɓon Allah zai aikata amma zuciyarsa a wanke take saboda burin samun kuɗi da Hajiya ta faɗa masa zai samu idan ya sai sake jiki da mutumin. Suna breakfast ta fara ƙara nanata masa yadda zai yi masa da kuma irin shigar da zai yi. Dama ta riga ta siya masa turaruka masu kyau da tsada da zai saka. A gida ya wuni duk da kasancewar ta yi nata baƙin, amma a ɗakinsa don ta faɗa masa idan har tana da baƙi ba ta da buƙatar ya shigo gurin idan ba wani babban dalili ba. A gidan ya yi sallar magariba, bayan ya isha ya shiga ya wanka ya cuɗe jikin sosai kamar zai cire fatarsa. Sannan ya fito jikinsa sai ƙamshin sabulun wanka yake kamar wanda ya saka turare saboda tsadar su. Wasu ma a yau ya fara amfani da su. Gaban madubi ya zo ya zauna kamar wani mace yana kallon jikinsa tare da gyara gashin kansa. Mayuka masu kyau da suka laushin jiki ya shafa, sannan ya bi jikin nasa da humra na maza, sannan ya shafa wasu turaruka masu tafiya da imanin mutum. Ya shafe dukkan jikinsa sannan ya ɗauki wani baƙin jeans ya saka da farar riga mai kyau. Sannan ya ɗauki fesin kaf baƙa ya saka, ya ɗauki wani turare ya feshe jikinsa da shi. Ya ɗauki lipstick ya shafa a bakinsa kaɗan. Sai kuma ya ɗauki baƙin madubin ido ya saka. Tsayawa ya yi gaban madubi yana duba kansa da kansa, shi kansa ya san ya yi kyau masha Allah. Haka sai ya yi murmushi tare da ɗaukar kansa a hoto. Shigowar Hajiya Sadiya ne ya sa ya ɗan nutsu ya rage murmushin da yake. Wow, gaskiya Asim kana da kyau. Ka ganka kuwa? Ta faɗa masa gemu tana murmushi. Jin daɗin ganin yadda ya yi kyau har ya ɗauki hankalinta. Lallai za a je da kai Asim. Wannan ƙamshi haka, ka iya business. Sai ka fito, ga mota can ya aiko da direba a ɗauke ka. To Hajiya, ya faɗa kamar a kunyace. Sai kuma ya samu kansa da faɗuwar gaba. Ita kanta ta lura da yanayin na alamar tsoro ko kuma fargabar da ke cikinsa. Ka kwantar da hankalinka, ka sake jikinka, ka ci arziki, babu abin da zai faru. Je ka, mota na jiran ka. Ok, ya faɗa yana ɗaukan agogon hannunsa ya saka. Bayan ya ƙara fesa turare ya nufi ƙofar fita. Ita kuma ta bi shi da kallo tana murmushin jin daɗi. Abdul. Da wuri ya yi breakfast gurin Ummi saboda tafiyar da zai zame masa dole. Don tuni cikin dare mai martaba ya kira shi ya faɗa masa ya tura tawagar da za su je tare tun da rana. Shi kuma zai bi jirgin safe ya sauka a Kaduna don da ƙarfe 2 za a ɗaura aure. Ko zai sauka da wuri don ya samu ya huta ko kuma ya kimtsa a lokacin. Duk Cin abincin da yake idon Amira na kansa, irin kallon take masa na rasa yadda zan yi da kai. Sai dai bai ta bari ya ganta ko kuma Ummi ta ganta ba, duk lokacin da take kallon sa ƙasa ƙasa take masa, wani ma ba kasafai mutum zai kalla ba. Dude, za ma ka je da ni ko? Amal ta faɗa da yadda tare da kallon Ummi. Ya je da ke, ya je ki a ina? Shi dai zai je ɗaurin aure kuma. To yau Asabar ba aiki. Ba shi nake magana ba, yau zai je yau zai dawo. Ummi ta amsa tana cin wani ƙwai. Dama duk waƙiyar su ne suke riga karyawa. Sauran 'yan matan gidan duk sai dai su ta kwanan gajiya. Agogon hannunsa ya kalla sai saurin miƙewa tsaye da dirar kofin ti ya ce, Ummi, a yi mana addu'a. To Allah ya tsare ya kiyaye hanya. Amin ya rabbi. Dure na sai ka dawo. Allah ya tsare. Ta ɗaga masa hannu har ya juya sai Amira ta kira shi. Ya Abdul. Yana juya ta miƙa mishi tissue paper dan ya goge bakinsa. Hannu ya kai ya karɓa yana murmushi. Thank you, sai na dawo. Allah ya tsare. Ta faɗa tana murmushi kamin ta biyo sawunsu tare da Ummi suka raka shi har gurin mota, sai da ya bar gidan sannan suka koma ciki. 10:30 na safe ya sauka a Kaduna. Daga airport motocin mai martaba suka tarbo sa. Dukkansu dogarawa ne cikin jajayen kaya, sai ba shi girma suke suna mishi kirari. Abin da ya tsana a rayuwa shi yasa ya fi ƙauna ya zo da a cikin motar Ami. Yana shiga motar suka kama hanyar masaukin mai martaba da ke Kaduna. Dan a can zai huta sannan ya shirya su ɗauki hanyar Zaria. Jaridar da ke cikin motar ya ɗauka yana dubawa. Sahihan labarai ne a cikin, akwai labaruka kala-kala na abubuwan da suke faruwa a Najeriya da kuma na ban al'ajabi. Ƙirar motar da ke gabansu ta taka birki sai direban da ke jan Abdul ya tsayar da motar da suke ciki. Abdul bai damu da ya tambaya dalilin tsayuwar motar ba, sai dai hankalinsa gaba ɗaya cire ya koma kan jaridar. Ɗaya daga cikin dogaran ne suke motar gaba ne ya zo ya ƙwanƙwasa ma direban da ke tuƙa Abdul da kuma dogaran da ke front seat. Zuwa gilashin motar dogaran yana sauraron abin da ɗayan dogaran yake cewa. Subhanallahi, kamar kalmar direban motar ya ɗago da hankali Abdul zuwa gare shi. Ran Yarima ya daɗe, wani mai mafim ne aka kaɗe. Dogaran da ke front seat ya faɗa daga ɗaga Abdul hannu irin na girmama wannan. Garin yaya? Dogaran da ke tsaye jikin motar ne ya amsa wa Abdul. Allah ya taimaka Yarima. Kutse mana ya yi aron hannu kuma muka zo da gudu, amma za a wuce da kai gida sai mu ji da shi. Ufan Abdul bai ce ba, sai kawai ya ajiye jaridar da ke hannunsa ya buɗe motar zai fita. Da sauri sauran dogaran da suka yi kansa na gaba ya sauran buɗe gaban motar Abdul yana mai girmama shi. Suna ta gaba gaba suna tare Abdul kamar wanda wani abu zai same shi, sai kirari suke masa, wasu na tura mutane da ke gefen gurin don Abdul ya samu hanya. Mutane sai kallo ake, wasu ma har sun wuce sai suka dawo gurin dukkan duba na motar an saka Yarima Abdul, duk wanda kuma ya ga jajayen kaya sun sarki ne ko kuma ɗan sarki. Abdul bai nuna tausayi a fuskarsa ba na ganin irin raunin da aka yi ma Lamiɗo, sai dai a can zuciyarsa ne yake tausayinsa ganin yadda jini yake masa zuba a kai, kuma ya riƙe ƙafarsa sai cizar baki yake alama yana jin zafi sosai. Kowa ya ga yadda Napep ɗin ta sa ta yi sai ya tausaya masa, duk ta lalace. Kai ba ka ce ma wanda yake ciki zai yi rai ba, saboda buguwa da ta yi da transformer gurin da ya kauce musu har ya transformer ta faɗo kan Napep ɗin tasa. Sai dai bai yi hanzarin fita ba. Dan Allah kaɗai ya san irin ciwon da zai ji. Lamiɗo ya kalli Sadauki ya soma magana da shi kaɗan kaɗan, yana gama maganar ya juyo da sauri suka soma take masa baya, suka buɗe masa motar ya koma, sannan ya ɗauki. Sannan Sadauki ya kalli sauran dogaran ya ce, Yarima ya umarni a kai shi asibiti. Da sauri dogaran suka nufi gurin Lamiɗo suka riƙe shi suka sa shi a motar su. Sai suka sauya hanya daga masaukin Abdul zuwa asibiti mafi kusa da su. An yi masa kyakkyawar tarba a asibiti duk da kasancewar ba su san Yarima Abdul ba, amma ganin motoci da dogarai sun san babban mutum ne. Duk abin da aka yi aka gama, Abdul na cikin mota zaunen sa har aka gama duba su, aka saka masa bandeji, aka rubuta masa magani a cikin asibitin. Dogarayen ya je siya masa magani sannan suka dawo da shi wurin motar. Da gudu Sadauki ya nufi motar Yarima Abdul ya ƙwanƙwasa gilashin motar, sai ɗayan dogarayen da ke ciki ya sauke gilashin motar. Ran Yarima ya daɗe, an kammala masa komai, sun ce ya ji ciwo kai sai ƙafarsa da ɗan targaɗe kaɗan. Da Abdul yake magana amma ya yi magana bai ji sa ba, idonsa na kan Lamiɗo da ke tsaye jikin waccan motar yana kallon titi. Kallon sa sosai Abdul yake, a zahiri yana da kyawun nutsuwa da kuma kyawun fuska. Shi dogo ga fari ga dogon hanci, gashin kansa kawai idan aka kalla aka gane Fulatani ne. Sai dai hakan bai hana Yarima Abdul jin wani iri a kansa ba, wataƙila akwai wani gibi a tare da shi ko kuma wani abu a tare da shi wanda Yarima baya so, don yana tsanar mutum haka nan kawai. Haka Abdul ya kwashe daƙiƙu 30 da wani abu bai ce da Sadauki komai ba, wataƙila yau jinin sarautar ne ya motsa, har yayi abin da bai saba ba kuma abin da yake ganin kamar bai dace mutum a ce yayi ba. Zo mu bi ta gidansu mu aje shi sai mu wuce. Ba dan suna so ba, ba dan sun saba ba, da ba za su zaci da su Yarima yake magana ba. Yanayin yadda ya magana muryarsa na ƙasa sosai. Ko kaɗan idonsa ba su kalli Sadauki ba, har yanzu idonsu suka kan Lamiɗo yana musu kallon rashin dalili. Allah ya ja zamanin Yarima, an gama. Ya bar jikin motar da sauri ya nufi gurin wacce motar da Lamiɗo yake tsaye.
Kai ɗan talakawa, shiga mota mu je, Yarima mai jiran gado ya ce a je a kai ka gida. Maganar ta da zuciyar Lamiɗo har sai da ya kalli Sadauki, sai kuma ya kalli motar Yarima da duk da bai ba ka iya hango wanda yake ciki, sai dai na ciki ya hanga. Har ya yi magana sai kuma wata zuciyar ta hana shi. Sai kawai ya rage tsawon sa ya shiga motar, still ransa ya sosu da farcin Sadauki ya yi masa. Sai da ya shiga motar sannan Sadauki ya dawo a motar Yarima ya shiga, suka kama hanyar Tudun Wada. Lamiɗo ne yake ta tuna hanyar da za a bi har suka isa gidansu. Ganin masu jajayen kaya sun fito tare da Lamiɗo ya sa mutane suka fara fitowa ana kallon su, don kowa ya san daga gidan sarki ne.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.